Da dama lokaci bayan lokaci, to wannan dai shawarwari mukan yi abin da za mu iya don ganin mun ba da su. Lallai muna kira musamman ga 'yan siyasar mu a nan Najeriya su ɗauki darasi a wurin 'yan siyasa na ƙasar Ghana. 'Yan siyasar Najeriya waɗanda suke masu handama akan mulki, yau da ya rasa kujerar mulki gara ƙasarsa ta ƙone. To ku ɗauki darasi daga 'yan siyasar ƙasar Ghana. Ko yanzu ka je ƙasar Ghana za ka gane sun fi mu discipline akan abubuwa da yawa da bin doka, kuma dole a gaya mana wannan a fili yake. 'Yan siyasar mu ku ɗau darasi. Mutum ya yi takarar shugaban ƙasa, ko da ya ga alamun faɗuwa zai yi, nan take fito ya gaya wa cewa yana wa ɗayan murna ya sauka. Wannan alama ce ta son ƙasa, alama ce ta kishin ƙasa, son ƙasarsa ta zauna lafiya. Mulki ba do or die ba ne. Don haka muna kira ga 'yan siyasar mu ku ɗauki irin waɗannan darussa. Abu ne mai kyau kuma yana taimakawa. Idan yau baka samu ba, gobe wata rana Allah sai ya baka. Allah ka gyara zuciyarmu. Shawara ta biyu da muke so mu bayar ita ma dangane da abin da ya shafi ɓangaren shugabanni. Ɓangaren shugabanni. Muna kira ga shugabanni, kada ku manta cewa rantsuwa kuka yi da Allah, kun rantse da Allah cewa za ku yi adalci. Da yake muna magana akan rantsuwa, idan ka san ba za ka yi adalci ba tun farko ka faɗa, amma in ka rantse da sunan Allah, ka sani ya kai shugaba, ba a wasa da sunan Allah. Ba a wasa da sunan Allah. Kada ka kuskura ka rantse da sunan Allah kuma ka yi saɓanin abin da ka rantse a kai. Don haka shugabanni, kada ku manta kun rataye Alƙur'ani, kun rantse da sunan Allah, to kuma Allah yana nan yana kallon ku. To kaji, abu na uku da muke so mu ba da a matsayin shawara da ainihin lurawa, idan wani abu ya faru a wani gari ko a wata ƙasa, ya dace ya zama wa'azi a gare mu. Duk wanda yake bibiyan kafafe na sadarwa to zai ga cewa a yau kwana 2 zuwa 3 ana mummunan gobara a ƙasa Amerika. Duk wanda ya ga wannan gobara wallahi ya san daga Allah ne. Wannan gobara daga Allah ne. Jirgin sama, motoci da duk abin da baka sani ba an yi juyin duniya kasa kashe wutar. Wani a ce gidansa na dala miliyan 10 ya ƙone, dala miliyan 10 ya ƙone. Gida na dala miliyan 30 ya ƙone, ya koma toka. Wannan kai ka san daga Allah ne. Don haka al'umma ta ɗauki darasi daga abin da ta ga yana faruwa a kewayenta. Allah ka gyara zuciyarmu. Muna gode wa Allah wanda ya umarci ma'abota rantse-rantse da su kiyaye bakunansu. Sannan Allah ta'ala ya yi alkawari na narkon azaba ga waɗanda suke amfani da rantsuwa don sayan ɗan wani abun duniya wanda ba komi ba. To Allah ta'ala ya musu alkawarin azaba mai raɗaɗi. Babu ko shakka muna shaidawa ba abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Shi kaɗai yake baya da abokin tarayya. Allah yana kwaɗaitar da bayinsa akan su lazumci yin gaskiya a lokacin kasuwanci ko ƙulla ciniki, a lokacin jagoranci ko shugabanci, duk abin da za su yi to su kwatanta gaskiya. Allah ta'ala yana musu alkawari akan wannan gaskiya cewa zai ba su lada mai girman gaske kuma zai shigar da su aljannoni. Ina shaidawa lallai Annabi Muhammad bawa ne na Allah, mai gaskiya ne shi amintacce. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa, wato Ahlul Baiti kenan, da sahabbansa waɗanda suka bi hanyarsa da wato da kyautatawa har zuwa filin alkiyama. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu ji tsoron Allah gaba ɗayanmu, mu sani cewa al'amarin rantsuwa abu ne mai girman gaske, abu ne babba. Sakaci da rantsuwa yana da haɗarin gaske. Allah ta'ala Ya faɗi cikin Suratul Ma'ida aya ta 89, ya ce wahfazu aymanakum, ku yi taka tsantsan da rantsuwarku, ku kiyaye rantse-rantse, kowa ikama bakinsa. Babban mai fassara Alƙur'ani cikin sahabbai, Abdullahi ɗan Abbas, ɗan ammin manzon Allah, da ya tashi fassara wannan aya ya ce la ta halifu, kwata-kwata ma kada ku rantse, kwata-kwata kada ku rantse. Idan an rantse sai al'amari ya ƙure ne sai maganar rantsuwa ta zo. Kada ka zama mai yawan rantsuwa, domin rantsuwa tana zubar da mutunci. Mutum ya yi ta rantsuwa barkatai, rantsuwa tana zubar da mutunci bayan kasancewa ta saɓon Allah ce. Yawan rantsuwa saɓon Allah ne. Idan mutum ya matsa da rantsuwa, to za a wayi gari mutuncinsa ya zube. Cewa ne a rantsuwa ne ka rabu da ita, in dai wane ne ya rantse kawai ka rabu da shi, kaga mutuncinsa ya me ya zube. To wa menene rantsuwa? Malamai suka ce rantsuwa taukidu shay'i bi dhikri ismillahi aw sifatillahi, ka karfafi wani abu ka gwama shi da ambatan sunan Allah ko siffa Allah, kamar ka ce wallahi, ko ka ce tallahi, ko ka ce billahi, ko ka ce warrahman, ko ka ce warrahim, ko ka ce wa izmatillah, da dai sauran lafuzza, domin da Allah kaɗai ake rantsewa jama'a. Ba a rantsewa da annabi. Karka ce na rantse da Annabi Muhammadu, a'a, ba a haka. Karka ce na rantse da Annabi Musa, ba a yi. Karka ce na rantse da Annabi Ibrahim, ba a yi. Sannan ba a rantsuwa da iyaye. Karka ce na rantse da babana ko mamana ko iyayena gaba ɗaya, ba a haka nan. Kada ka ce na rantse da malami na wane, ba a rantsuwa da malami. Kada ka ce na rantse da waliyi wane, ba a rantsuwa da waliyi. Kada ka ce na rantse da mala'ika Jibrilu, ba a rantsuwa da mala'ika Jibrilu. Kar ka ce na rantse da kabarin wane, ba a rantsuwa da kabari. Ko ka ce na rantse da rawanin sarkin musulmi ko rawanin ɗan Fodiyo, duka ba a rantsuwa da su. Kai gaba ɗaya dai ba a rantsuwa da kowa sai wa? Sai Allah. Don haka baya halatta ga mutum a tasarru ilal yamin, ya zama mai gaggawar rantsuwa, ba a nema ba ya rantse, ba wanda ya sa shi ya rantse, domin yawan rantsuwa ta dullu ala istighfafi bil mahlufi. Wannan yana nuna kare na wanda kake rantsewa da shi. Duk lokacin da zaka rantse, ai da Allah zaka yi me? Zaka rantse. A duk lokacin da mutum ya mai da rantsuwa ta koma mashi ɗabi'a, to ya rena Allah da yake rantsuwa da shi. Yadda mutum zai ta kiran sunan Allah akan abin da bai kai ya kawo ba, ƙila ma wasa ake da hira, sai ya ɗauko sunan Allah sai ya lafta. To ba haka nan. ‘Yan uwa, sha'anin rantsuwa da Allah mai girma da ɗaukaka abu ne babba. Babu wanda yake sanin ƙimarsa sai mumini na gaske. Mumini na gaske wanda ya san Ubangijinsa. Babu wanda yake sakaci, ya tahawanu bihi, yana sakaci, yana wasa da rantsuwa, sai wanda yake za'iful iman, mutumin da yake da raunin imani, jahilun bi qadrillahi azza wa jalla wa qudratihi, wanda ya jahilci ƙarfin Allah, wanda ya jahilci ikon Allah, shine zaka ga yana wasa da sunan Allah yadda ya ga dama. Kaga ɗan kasuwa yana rantsuwa ya ce wallahi abu kaza na siyo shi, kuma wallahi ƙarya yake. Ya ce na rantse da Allah wannan abun kaza na siyo shi. Yanzu idan mutum ya ɗaga wannan waya ya ce ya rantse da Allah 10,000 ya siyo ta, don Allah ka fara taya ta ƙasa da 10,000? Dole ka taya sama da 10,000. Jama'a muna ganewa? Tunda shi ma ya siyo don ya yi me? Don ya samu. Ya ce maka ya siyo ta ne wallahi 20,000 na saya, wallahi 30,000 na saya, wallahi 100,000 na saya. Kai mutum ya rena Allah, ya mai da sunan Allah ba komi ba, ya mai da Allah ba komi ba. ‘Yan kasuwa, wallahi kuna cikin waɗanda kuke janyo mana masifa a ƙasar nan. ‘Yan kasuwa kuna ciki tsundum. Wannan ƙasa tamu masifu sun yi yawa, kuma ‘yan kasuwa kun ba da gudunmuwa. Kun ga rantsuwa, kun ga kaifin rantsuwa. Idan rantsuwa ta yawa cikin al'umma, al'ummar lalacewa take yi, bala'i iri-iri ta rasa daga ina ma yake shigo mata.
Irin wannan rantsa-rantsan da muke gani ba komi ba, baya halatta ka rantse akan ƙarya. Amma sai mutum ya rantse, wannan na rantse da Allah kaza na siyo shi. To kaji, haka za ka ga ɗan siyasa ya rantse da Allah, na rantse da Allah zan muku kaza. Da za ka zo ka tsaya kai wa mutane ƙarya, ko ƙarya ta kai shekara guda ko shekara 10, wannan ya fi zama alkhairi akan ka rantse musu sunan Allah kuma ƙarya kake. Wato in za ka yi ƙarya kada ka sako Allah. Jama'a mun gane? Duk wanda zai yi ƙarya kada ya sa Allah, don ba a saka Allah cikin wasa, bare kuma abin da ya kasance ƙarya ne. Allah ka gyara zuciyarmu, wannan abu bai yi ba. To kaji, an samu hadisi daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ba su labari. Wata rana Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, Isa ɗan Maryam ya ga wani mutum yana sata, da idonsa ya gan shi yana sata ƙuru-ƙuru, ba labari ba, ya gan shi yana sata. Faƙala sai Isa ɗan Maryam ya ce, a sarakta? A'a, wane kai sata? Ƙiri-ƙiri kana sata? Ƙala ya ce, kalla, a'a, ba sata nake ba. Bai tsaya nan ba, sai ce, wallazi la ilaha illa huwa, kai na ma rantse da Allah wanda ba abun bauta bisa cancanta sai shi, ba sata nake ba. Gashi an gan shi ƙiri-ƙiri. Malam mutum, wato mutum ya wuce haɗarin da kake tsammani. Duk yadda kake tsammanin mutum ya wuce nan wurin. Shi yasa ba wanda ya san mutum kamar ubangijin mutum. Babu wanda ya san ɗan adam kamar ubangijinsa. Duk abin da aka ce mutum ya yi, to mutum yana iya yin fiye da haka saboda bala'in son zuciya. To kaji, yanzu ka duba wannan, an gan shi kirikiri yana sata, aka ce yanzu kai sata kake yi, sata kai, ya ce ya rantse da Allah da babu abin bauta da gaskiya sai shi. Kenan ya san me? Ya san Allah, amma dube da yake wasa da sunan Allah. Da ya faɗi wannan magana, shi ko Annabi Isa sai ya ce, amantu billahi, ni kan na yadda da Allah, na imani da Allah, wa kadhabtu aini, na yadda ido na ƙarya yake, ido na bai ganka ba, na ƙaryata ido na, saboda ya tsare mutuncinsa. Shikenan sai ya ƙyale shi, ya bar shi dawa da dai Allah nan. Hadisin yana cikin Sahih Bukhari, hadisi na 3444. A iya samun wannan hadisi a cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2368. Ita rantsuwa dangane da kulluwarta, malamai suka ce tana kasuwa gida uku a gurguje. Akwai abin da ake ce ma al-yaminul lagawi, ya sassan rantsuwa. Ya sassan rantsuwa wato shine mutum ya rantse min gairi qasdil yamin, ya rantse ne ba da niyyar rantsuwa ba, bakin ne ya saba. Da an ce wane yaya kana lafiya, ce wallahi lafiya lau, ya gida ya iyali, ce a wallahi duk lafiya. Ya saba da rantsuwa akan harshensa, wanda hakan kuskure ne, amma ya riga ya saba da kiran Allah a wajen rantsuwa. Bal yajri ala lisani shakhsi wa huwa la yadri. Da yawa zaka ga rantsuwar tana yawo a harshen mutum ma bai sani ba. Zaka ji mutum yana bala wallahi ko la wallahi, ya riga ya saba faɗin wannan. To wannan shine Allah ya magana cikin Suratul Baqara aya ta 225, ya ce la yu'akhidhukumullahu bil-lagwi fi aymanikum, Allah ba zai kama ku da wannan yasassan rantsuwa da kuke ba, walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, Allah zai kama ku da abin da zukatanku suka aikata na ƙulla rantsuwa. Dalili, Allah ya san ka rantse da gaske rantsuwa kake nufi, shi Allah masanin zuciya ne, ya san haka. Tunda ka rantse har zuci, Allah ya san ka rantse ne har zuci, to wannan rantsuwar ta kullu kuma Allah zai hukunci akan ta. Rantsuwa ta biyu shine al-yaminul munaqada, rantsuwa wadda take kullalla, in an yi ta ta kullu kuma dama an kullata, to ita ce irin rantsuwa allati yaksidu biha al-halif, wanda shi mai rantsuwar yana nufin eh lallai rantsuwa da gaske, sannan wa yusammimu alaiha, kuma ya cije a kanta. Wa takunu alal mustaqbali min al-af'al, da yawa takan zo ne abin da zai zo nan gaba, wallahi ba zan ƙara cin kaza ba, ko wallahi ba zan ƙara shan kaza ba, ko wallahi ba zan ƙara aikata kaza ba, ya rantse wato ainihin kirikiri. Su wannan ɗaya ce daga cikin rantsuwa mai kulluwa. To irin wannan rantsuwa ita ce wadda aka kullata kuma ake da nufin yin ta. Allah ta'ala ya faɗe ta cikin Suratul Ma'ida aya ta 89, ya ce la yu'akhidhukumullahu bil-lagwi fi aymanikum, sai ce walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Allah ta'ala Ba zai kama ku da rantsuwa da kuke yi yasassan rantsuwa ba, sai dai Allah zai kama ku da rantsuwar da kuka kulla a matsayin rantsuwa. Idan ka rantse, ka rantse, lallai da gaske ka rantse, to Allah zai kama ka. Ya ake kafara a taƙaice? Kafara shine it'amu asharata masakin, ka tara mutum 10 miskinai ka ba su abinci su ci su ƙoshi. Abincin kuma shine tsaka-tsakiyar abin da kuke ci. Kar ka ce sai ka je five star hotel babban wuri, a'a, kar kuma ka ba su jagwal abincin da kai ma ba za ka ji daɗinsa ba. Tunda Allah za ka yi wa ibada, yanzu Allah ka yi wa laifi, kake neman sulhu da Allah, ke ka nemo abincin kirki ka bayar, wanda duk wanda ya ci wannan abinci ko ba komi dai ka ce ba yabo ba fallasa. Sai ka nemi mutum 10 ka ba su abinci, ko ka sami mutum 10 ka ba su ɗanyen abinci. Wannan shine abin da Allah yake so na farko. Idan ka duba tafasir na malamai, abin da aka fi nema ka yi idan bakin ka ya kubce ka yi rantsuwa, duk abin da za ka bai kai ciyar wannan ba. Eh, Allah ne ya jarabce ka da rantsuwar domin wani ya ci abinci. Haka Allah yake yi, sai ya balli wani abu jikin wani don wani ya samu dama ya yi mai ya ƙoshi. In dai ka rantse, to ka je ka yi sulhu da Allah ta hanyar yin wannan ainihin kafara. Idan kai haka, ka taimaka wa kanka a nan duniya, kuma ka taimaka wa kanka a filin alkiyama. Na biyu shine wato aukis watuhum, ko ka ba mutum 10 riga. Wasu suka ce idan ka ba su jallabiya ta wadatar, rigar da za ta rufe abin nan, wani ma kowando ka bayar. Amma magana ta wato mafi ƙarfi shine ka ba da cikakken tufafi. Duk wanda ya sa wannan ya sanya cikakken tufafi. Sai ka samu mutum 10 sai ka yi musu tufafi. Da za ka yi wa mata 10 hijabi, ka kyauta. Sai ka zo islamiyya a samu waɗanda suka kasa yin hijabi, sai ka yi musu guda 10 a matsayin kafara. Gobe ma ka ƙara. Ana ganewa ko? To na ƙarshe sai aka ce auta hariru raqaba, ko ka yanta baiwa. A yanzu ina ka ga baiwar da zaka yanta? Babu ko? Ba baiwa, dan yanzu dai baka ganin bayi. Sai mu aje wannan, mu ɗauki biyun farko. Na ƙarshe da ake cewa idan mutum ya rantsuwa sai a ce azumi ya kama ka, a'a, cewa aka yi faman lam yajid, wannan ba zaɓi ba ne. Faman lam yajid, wanda ba ya da abincin da zai ba da, ba ya da tufafin da zai bayar saboda talauci, sai aka ce to wannan fasiyamu thalathata ayyam, sai ya azumi na kwana 3. Ba a cewa da an yi kafara a azumi, hukuncin ba haka yake ba. Abinci ake bayarwa da tufafi, azumi yana zuwa ne in an gaza. Wannan ita ce magana ingantatta, kamar yadda aka sani ba wajen faɗaɗawa ba ne, amma wannan dai shine a gurguje. Jama'a, wannan rantsuwa, akwai rantsuwa ta uku, ita ko ana kiranta al-yaminul ghamus, wato rantsuwa ta halaka. Dalili mai yin ta yana halaka ne, mai yin ta yana jefa kansa cikin halaka. Rantsuwa ce ta ƙarya, ko ka ce allati yaqsidu biha al-ghish wal khiyana. Mutum ya rantse alhali manufarsa shine ha'inci da tauye haƙƙi da algushu, kamar yadda 'yan kasuwa suke yi, kamar yadda 'yan siyasa suke yi. Ba wanda ya fi yin wannan kamar ɗan siyasa da kuma 'yan kasuwa. Shi ɗan kasuwa gani yake ba mai wayau in aka zo kasuwa sai shi. Haka ɗan kasuwa yake, yana ga in dai aka zo kasuwa shine sarki, ya fi kowa wayau, don haka ya rantse ya karɓe kuɗinka ba matsala ba, shi dai ya tara kuɗi. Haka ɗan siyasa ya zo gaban mutane ya tsaya suna sauraron shi su ba shi amana, ya rantse da Allah kuma ƙarya yake yi. A duk lokacin da na ga an ba wani gwamna Alƙur'ani ya rataya, ko an ba shugaban ƙasa Alƙur'ani ya rataya, ko an ba wani ciyaman Alƙur'ani na ga ya rataya, wallahi abin da yake zuwa mun a rai shine filin alƙiyama. Jama'a muna ganewa? Da ma a baka constitution ka rantsi saboda da shi ka yadda. Yawwa, amma alƙur'anin Allah a baka shi ka rataya ka rantse, kuma a zuciyarka jira kake kawai ka je ofis ka fara barna da dukiyar mutane, kuma ka rantse da Allah, wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Yan uwa, irin wannan rantsuwa da ake cewa al-yaminu al-ghamus, rantsuwa ta al-ghamus, wanda yake yin ta fasahibuha, mai yin wannan rantsuwa ya halifu ala shay'i wa huwa ya'lamu annahu kadhib, ya rantse akan wani abu kuma ya san ƙarya yake yi. To wannan kabiratun ce min al-kaba'ir, zunubi ne daga cikin manyan zunubai, kuma rantsuwar ba ta kulluwa, ko ka rantse ba ta rantsu ba, ba ta kullu ba, rantsuwar ba ta yi ba.
Ita kawai ba rantsuwa ba ce karɓaɓɓa, Allah bai karɓe ta ba. Don haka rantsuwan nan ba ta rantsu ba, kuma ba kafara. Duk wanda ya san ƙarya yake yi ya je ya rantse, ba wata kafara a kansa. Abin da ke kan shi sai dai roƙon Allah gafara, amma bai da kafara. Rantsuwar da ka yi, ka kulla ta ne akan lalle da gaske ka rantse ba za ka sake yin abu kaza ba, ko ka rantse ba za ka kaza ba, wannan ita ce Allah zai karɓa in hukunci ne a yi maka akanta. Amma wanda ya san ƙarya yake kuma ya rantse akan ƙarya, to wannan magana ce ta ya za a yi ya ainihin lallashi Ubangiji. Wannan rantsuwa ba ta kulluwa, domin ita wannan rantsuwa malamai suka ce a azamu min an tukaffar, ta wuce mutum, ta wuce mutum ya kafara, ai ta fi ƙarfin kafara, ta fi ƙarfin kafara, ba a kafara. Ita ce Allah ta'ala ya faɗi cikin Ƙur'ani ya ce wala tattakhidhu aymanakum dakhalan bainakum, kada ku riƙi rantsuwa a tsakaninku a matsayin yaudara. Ka mai da rantsuwa hanyar ka ta yaudara. Duk musulmi mai imani in aka ce mai wallahi zai yadda, idan aka ce tallahi zai yadda. Shi yasa da wallahi har 'yan kudancin Najeriya da suka zo yankin arewa, da zaran mutum ya ce musu wallahi, magana ta ƙare. Da zaran ya ce wallahi zai ce ba shi kawai, just give up. Zai baka kuɗinka, zai ba ya ce wallahi ba, ba zai taɓa sabawa ba. Amma yanzu ka je ka ce wallahi ka gani, ya za a ƙare? Saboda ire-irenka sun ce wallahi. In gemu kake takama, wani gemunsa ya fi naka yawa, ya ce wallahi ya yi ƙarya, ko ba haka ba? In furfura kake takama, furfurar wani ta fi taka yawa, wani ya ce wallahi kuma ya yi ƙarya, kuma ya saba, ya yi yaudara. Saboda irin wannan rantsuwa yi al-yaminul ghamus, rantsuwa ta halaka. Don haka babu ta inda za ka bullo, an riga an gane. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka yan uwa, ita irin wannan rantsuwa Allah ya ce kar ku riƙi rantsa-rantsa tsakaninku a matsayin hanya ta yaudara. Idan kuka yi haka, fatazilla qadamun ba'da thubutiha, kafa ka za ta zame bayan da ta tabbata kan addini. Da kana kan addini, za ka sauka daga kan layi, za ka bar kan tsarin addini. To kaji ƙarshe ku ɗanɗani mummuna a lahira. To kaji, duk mutumin da ya rataye alƙur'ani ya rantse kuma ya yi yaudara, tun a nan duniya sai ya wulaƙanta wallahi. Jama'a muna ganewa? An kai wani gwamna kotu, tsohon gwamna aka kai shi kotu akan 'yan kuɗaɗe kaɗan. Tsohon gwamna aka kai shi kotu kan 'yan kuɗaɗe kaɗan, aka ce a kai shi prison. Wani yana bin sa bashi, duk abin da ya farɗa ya ƙare, duk abin da ya wafta ya ƙare. Wannan 'yan kuɗin kaɗan ya kasa biya. Tsohon gwamna aka ce a kai shi prison, sai dai kawai hawa yake. A kai shi prison. Wani ɗan kasuwa daga cikin 'yan kasuwa shi ya zo cece shi ya biya kuɗin, amma ba ya iya biya. Idan ma kaga ka zalunci al'umma, an baka gwamna ka yi zalunci, an baka shugaban ƙasa ka yi zalunci, an baka minista ka yi zalunci, kaga ba abin da Allah ya maka, ka daina jin daɗi. Istidraji ne, ta lalace, alamun ma Allah baya son ka ne, istidraji ne. A ce maka mutum ya riƙe mukamin gwamna kuma ya zo ya yi lalace wanda 'yan kuɗi kaɗan baya iya biya. Kuɗi aka ɗauki gida aka sa a kasuwa, rabin kuɗin da aka saya ba a samu ba, saboda so ake a samu kuɗin a rufe asiri. Duk wanda ya rataye alƙur'anin Allah ya rantse kuma ƙarya yake yi, tun nan duniya wallahi sai Allah ya wulaƙanta shi. Wannan gaskiya ne. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan kafin a je lahira. Don haka 'yan siyasa a kiyaye, 'yan kasuwa a yi taka tsantsan. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce alkaba'ir abubuwa ne kamar haka: shirka da Allah, saba wa iyaye, kashe rai, sai kuma rantsuwa halaka. Irin wannan rantsuwa ta ƙarya. Ina 'yan siyasa, ina shugabanni, ba ku rantse da Allah akan ƙarya ba, ba ku rantse da littafin Allah ba akan ƙarya, to ku yi taka tsantsan da waccan magana ta manzon Allah. Yawan rantsuwa min sifatil munafikin, kafaratul hilf. Yawan rantsuwa yana daga cikin siffan munafikai. Idan mutum ya yawaita rantsuwa, to ya siffanta da wata siffa daga cikin siffofin munafikai. Allah ta'ala ce wala tuti kullu hallafin mahin, kar ka yi da'a ga mai yawan rantsuwa.
Imamul Qasimi a cikin tafsirinsa Mahasinu Tawil ya ce kathirul hilfi, wanda bai da aiki sai rantsuwa. Kai jama'a, ko mai wa'azi ne ya yawaita rantsuwa sai mutuncinsa ya zube, maganarsa ta zama ba ta da wani daraja, saboda yawan rantsuwa ba abu ba ne da ake madalla da shi. Allah ta'ala ya hana manzansa Annabi Muhammad ya yi ɗa'a ga mutum mai yawan rantsuwa. To kaji, rantsuwa ba ita bace Iblis ya rantsewa Annabi Adam da matarsa Hawwa'u liyakda'ahuma dan yaudare su, wa qasamahuma ya rantse musu, inni lakuma laminan nasihin, ai ina muku nasiha ne, nasiha nake muku. Wai dan wani mutum ya rantse, dan wani mutum ya ce maka ya rantse da Allah, shikenan sai ka yaudaru? A'a, ina ai fadallahuma bi gurur, haka ya ainihin wato taɓar da su da ainihin ruɗinsa. Kuma rantsuwa, Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka yawan rantsuwa ba alkhairi ba ne. Bayan Allah, mu ji tsoron Allah, mu girmama Allah, mu ainihin kiyaye rantsewa da Allah, mu daina sakaci da rantsuwa. Ba a sakaci da rantsuwa. Yana daga cikin sakaci da rantsuwa an tuttakaza litarwiji silai, a mai da rantsuwa a matsayin abin da za a riƙa kurara abin kasuwanci. Kana rantsuwa kana kurara abu, kana cewa mai kyau ne, alhali ka san ba mai kyau ba ne. Kana rantsuwa, mutum ya ce je ka siyo min tuwon burki. Tuwon burki me ake cewa? E, tuwon burki da abin da ake sa burkin mota ko mashin. Ya ce je ka siyo min, ya baka amana, ka ce wallahi mai kyau ne. Ka bashi wanda zai je an jima ya matsa burki babu, kila ya rami ya rasa ransa. Nawa aka yi? Siyo min abu kaza mai kyau, ce ai mai kyau ne. Malam, idan alkiyama ta tsaya, in dai ka sha za ka sha kallo, in baka sha ba ne a sha kallon ka. Abin ba daɗi, kuma kowane gefe ka taba haka ne. Al'umma ce mu muna tambaya wai daga ina masifan mu ta fito? Wallahi mu ne matsalar kanmu. Nu'ibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina min aibin siwana. Mu ne matsala. Ka je ka kira mai fenti ka gani, ya ma lissafi na iska na ƙarya. Fentin da za a yi naira 70,000, ya ma lissafin 300,000, 100,000 kaza. Ka je ka kira fulamba ka gani, ya ce ana sai da original naira 30,000. Ka ɗauka ka bashi, ya je ya siya na 5,000 ya sa aljihu, kuma ka biya shi kuɗin aiki. Eh, je ka kira tala ka gani. Wa muna tambaya daga ina masifan mu ta zo. Ɗazu muna magana da wani ɗan uwa, na san mahaifin nasa dattijo ne, shine wani ya zo sai fili ta hanyarsa. Tun da mutumin yana matashi ya sai filin nan, sai da ya shekara 30 bai dawo ba. Ya yi tafiyarsa, ya shiga soja, an kai shi kudancin Najeriya, ya manta yana da fili. Dattijon nan yana nan riƙe da filin nan, ya ba wani filin yana noma. Ana nan riƙe da filin. Ya je gama yawon sojansa, ya dawo gida ya zauna, yana ta wahala haya, ya rasa yadda zai yi. Sai ya ce aiko ina da fili a unguwa kaza, koya ma filin zan ma gane unguwar. Ya je yana tambaya, ya gano dattijon nan. Ya ce ya labarin filin nan kuwa? Ya ce filinka yana nan. Gari ya gama cika ko ina, sai fili ɗaya tsakiyar gari an kasa gina shi. Ya ce to wannan filin shine filinka. Haka muke yanzu shekara 30 za ka ce ai ya mutu ko? Ko za ka nemi 'ya'yan shi? Wai yaya muke? Ka ji dalilin da ya sa iyayenmu suka zauna lafiya, mu ko muka su zama lafiya. Mutum ko yunwa za ta kashe shi ya je gonar wani, ba zai tsinki kayansa ba sai ya gaya masa, kuma zai tsinki iya wanda zai kuna girbi tare. Ba haka ake ba? Wai kuma muna tambaya daga ina bala'i ya zo? Wallahi jiya da na ga wani bidiyo yadda wasu Fulani ke kashe wasu mutane, wallahi ban iya kai ƙarshe ba, saboda tarwaya bala'in tsoro. Sun kai hari wani gari, sun hura wuta, mutum da ran shi za a ɗauke shi a jefa shi cikin wuta saboda bala'i, sai dai ka je na fashewa. Ɗaya yana cewa harbi wancan, sai ka ji tush, wallahi kamar wasa, sai dai ka ga jini na kwarara. Wannan sassare shi ya ta sara kuwa, ana saran ɗan adam naman jikinsa yana buɗewa. Safku dima, zubar da jini, ya za a yi a bari a ƙasa Gwamnati ta sa ido ana zubar da jinin bayin Allah kuma a zauna lafiya, wallahi bai yiwuwa. Ba yadda za ana zubar da jini. Wannan bidiyo wallahi ban so mai yaɗa shi ma, don ba abin da za ka yaɗa a cikin shi. Kaga mutum bai mai da rai komi ba, wannan ya mutu, a bai mutu ba, ƙara mai bullet, ƙara mai harsashi, kuma ya ƙara mai. Mutane suna magana, ana ji, suna ɗaukar bidiyo, ana ji, wai duk waɗannan ba za a kama su ba, wai sai kawai don kai kayi wa'azi, sai ga wasu mutane da babbakun kaya, malam muna neman ka. To idan na zo ku haɗiye ni. Wannan neman laifin shi kake, wancan kuma laifinsa ya me? Ya tabbata. Wa ya kamata ka fara kamawa? Ba haka ne suke yi ba. Yanzu haka da muke nan wurin, mutanen suna nan, duk abin da muka faɗa sai sun kai masu. Wani ɗan uwa yana lissafa min duk abin da na faɗa, duk abin da na ce sai da na ji ya faɗa, duk abin da ake yi, da inda kake shiga, da inda kake fita, nawa kake samu, nawa kake kashewa, ina kake cin abinci, me ka fi so, duk sun iya. Ashe kun iya kwakwafi dama, amma kuka kasa gano Bello Turji, kuka kasa gano Dogo Gide. Ƙarya kuke wallahi, ya nuna ba dan Allah kuke ba, ba da gaske kuke ba wallahi. Wallahi duk mutumin da yake da imani ya ga wannan bidiyo sai ya zubar da hawaye. Dan adam yana zaune lafiyarsa, amma ba yadda ya iya a sa bindiga a harbe shi yana kallo. Ba kwanan nan sun sake sako bidiyo ba, mutane guda uku suna kawo musu kuɗi, an ƙya kawo kuɗin, ukun suka harba guda ɗaya, suna tambayan biyun ya mutu ko bai cika ba, suka ce ya cika. Ce to ku ɗauki gawarsa ku yar, waɗannan da kuke ga in ba ku kawo kuɗin ba su ne na gaba. Ɗaya ya ce jama'a in ba ku kawo kuɗin nan ba za a harbe ni, don Allah ku kawo. Wannan fa shine rayuwar da muke ciki. Menene ya tsoma mu cikin wannan masifa da muke ciki a yanzu? Munanan halayenmu ne, munanan halayenmu, cin amana. Wannan a fili yake. Wannan ba abu ba ne wanda yanzu ba magana ake waye ma mai amana ba, a'a, abin da annabi ya faɗa ce ƙarshen rayuwa ko ƙarshen duniya za a nemi mutum mai amana a rasa. Har a wayi gari a cikin gari ko cikin unguwa ana cewa eh kamar na ji an ce gidan wani akwai mai amana. Wato yanzu mamaki ake ma a gano mai amana ƙwara ɗaya akwai a gida kaza. Kenan sauran me ake nufi? Ba amana, babu. Ga abu kaza ka aje ma wani, ko ga abu kaza ka yi ina. To wannan ita ce al'umma. Aiko al'umma tana ɗanɗana bala'i ƙiri-ƙiri. Akwai garin da kana so ka je sai dai ka ɗaga tafiya ka je ba nan zai yiwu. Yanzu haka an kuma kasa kawo ƙarshen abun, wasa-wasa kullum abun ƙara zama mai yake sabo. Hai malam, malam, muna cikin halin ƙaƙani kai. Mutum ya zo yana rantsuwa don kawai ya ɗaga darajar kayan da zai siyar. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce rantsuwa tana wato ainihin ciyar da mai kasuwa ya sai da kayan kasuwarsa. Na rantse da Allah wannan ne original, na rantse. Yana ciyar da mai kasuwa ya sai da kayansa, sai dai wato mumhiqatul lil kasab, tana karya kasuwanci ko tana karya albarka. A ce wannan abu da kake siyarwa siga kasa ko sukarin ne ko menene, ka ce gaskiya ba siga nasa ba. Idan ka kuskura kai ƙarya to za ka ga abin da zai same ka, ba albarka ciki. Haka nan annabi ya faɗa. Don haka mutum ya rantse yana saɓawa Allah da gangan, yana ƙara kuɗi. Ɗan kasuwa ba, ɗan kasuwa kowa ya ga abin da ya faru na wani bidiyo da wani bawan Allah ya saka shi ma. Wasu sun je manya-manyan abin da gwamnati ta sa, me yake ramin nan da yake tsakiyar titi cikin garin Abuja, nan cikin garin Abuja, manya-manyan ramuka, sai mutane su je su ɗauke murfin ƙarfen. Dama shi na gefen titi wannan tsohon labari ne, duk sun kwashe. To manya-manyan ma na tsakiya idan mota ta caka sai dai ta jujjuya. Aka yi ta nema, sai dai daga baya aka gano abubuwan an kai su wasu gidajen ƙarafa. Mu ji tsoron Allah, ba dole sai ka yi kuɗi ba, ba sharaɗi ba ne a duniya sai ka yi kuɗi. Idan an ɗauki wannan ƙarfen an sace, don girman Allah ina za kai? Masallaci ake kawa? Coci? Ina za a kai shi? Dole gidan ina? Gidan ƙarfe za a kai shi. Sai dai ba a so a faɗi gaskiya.
In dai gaskiya ake magana, can za a kai. Kai da kaga wannan abun ka san ba wanda yake da shi sai gwamnati. A ce ku ba ku da aiki sai dai karya ƙasar ku. Kowa so yake karya ƙasa, shi dai ya kuɗi. Da zaran wani bai gani ba a ɗauke dukiyarsa. Ya za a yi mu zauna lafiya? Ba zai yiwu ba. Kuma dole mu gaya kanmu gaskiya, ko muna so ko ba mu so, da ita ce gaskiyar. Mu daina ma tambaya daga ina masifar mu ta bullo. Wa'annan su ne hanyoyin ai mu gaya kanmu gaskiya. Shi yasa mutane uku ranar tashin alkiyama Annabi ya ce Allah ba zai kalle su ba. Daga ciki akwai wanda ya mai da sunan Allah kayan tallarsa, da sunan Allah yake sai da kayan shi, zai ce wallahi tallahi billahi, kuma ƙarya yake. Wannan Allah ba zai kalle shi ba ranar tashin alkiyama. Allah ka sa ba ma ciki. Mutane a wannan zamanin sun yi sakaci da rantsuwa, har kuɗi ake biyan mutum ya je ya rantsuwa a kotu a bashi kuɗi. Nawa za mu biya ka? Muna so ka je kotu ka rantse abu kaza gaban ka ya faru. Ya ce ku bani kaza zan rantse. A wannan zamanin ina wanda dan uwa Malam Abdulaziz yake ba mu labarin sa, mata ce mijinta na zuwa kudu ya nemo abin da za ta ci, zai daɗe bai dawo ba don ya kawo mata abinci. Ashe tana nan ta kulla alaka da wani namiji, suna ta hole wasu kawai. Da tafiya ta tafi sai suka ce to me zai hana masu kashe auren kawai shi ya aure ta. Da haka suka yi to da sun ma fi samun sauƙi. Sai aka ce to yanzu ya za a ce a kulla wa mijin sharri. Aka ɗauki mijin aka maka shi a kotu, aka zarge shi da laifin yayi wa wata yarinya ciki. Yarinya hayarta aka ɗauko, mai mashin ɗin da ake yawo da shi ɗan keke NAPEP hayarsa aka ɗauko. Alƙalin aka sallame shi, lauyan da aka nema aka sallame shi, waɗanda za su ba da shaida 'yan mata duk aka nema, aka haɗa komi, mutumin nan bai da mafita. A lokacin da yake ba da wannan labarin mutumin yana can a kulle, su kuma suna nan suna holewa. Ya za Allah ya ƙyale wannan al'ummar? Kaga bita da me da kulli al'umma kenan. Wai kuma muna tambaya ta ina bala'i ya shigo mana. Wannan ɗaya ce daga cikin hanyoyi. Duk wanda ya rantse da ƙarya don ya cinye dukiyar wani mutum musulmi zai haɗu da fushin Allah, zai haɗu da Allah, Allah yana cikin fushi da shi. Daga ƙarshe ‘yan uwa, abubuwan suna da yawa, amma daga ƙarshe mu sani cewa rantsuwa, duk wata rantsuwa da za ka yi, ya zama dai Allah ka kira ba wani Allah ba. Ba a rantsuwa da sunan wani abu wanda ba Allah ba, kuma kowane ne. Ba a kiran sunan wani wanda ba Allah ba a rantse da shi, kowane ne, ko menene, kuma kowane guri ne. Ba a rantsuwa da kabari, ba a rantsuwa da kabari, ba a rantsuwa da rawani, ba a rantsuwa da gida, ba a rantsuwa da baba, ba a rantsuwa da mama, ba a rantsuwa da annabawa, ba a rantsuwa da mala'iku, da Allah kaɗai ake rantsewa. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce man kana halifan, duk wanda zai rantse ya tabbata da Allah ya rantse. Idan kuma ka yi rantsuwa, abin da aka fi so sai ka ga abin da ka rantse a kai ba mai kyau ba ne, ka bar shi kawai. Ka riga ka rantse cewa wane ba zan sake taimakonsa ba, ko wane ba zan sake magana da shi ba, sai ka duba ka ga hakan ya saba da shari'ar musulunci, to yanzu ya za ka yi? Sai ka yi kafara kuma ka ci gaba da magana da shi, ko ka ci gaba da taimakon shi. Wannan shi yafi, musamman akan iyalinka. Ce daga yau na rantse da Allah taimakon da nake mata ko iyayenta wallahi na daina, sai kuma ka ga haka ba daidai ba ne. Shine manzon mu Annabi Muhammad yake cewa ɗayanku ya doge akan rantsuwarsa, shi yafi laifi a gare shi. Ya doge ya cije, ce ai na riga na rantse, wane eh, ce a to ai dama na biya mata aikin haji, da na ga tare da na kawai sai na fasa, kuma na rantse ba zan yi ba, tunda na rantse shikenan. A'a, ita rantsuwa ana karya ta ai kafara, kuma kafara ba wani dogon abu ba ne, abinci ne kawai zaka ci da mutum 10 ka tuba zuwa ga Allah. In kai haka, abin da kai niyya yi na alheri sai ka je kai, abin da kai niyya yi na sharri sai ka fasa. Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Yan uwa, abubuwan suna da yawa, amma saboda yanayin lokaci insha Allah nan za mu tsaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur Rahman.